Mutum ya kamata ya yi wa kansa abin da ka san in ka mutu 'ya'yanka ba dole su yi ma. Amma akwai wanda ya mutu ya bar filaye da gidaje sun fi 100. Sai wani ɗansa ya ɗaga hannu ya ce, kafin a raba gado ina son a ware wa baba fili guda ɗaya a yi masa masallaci da makaranta. Sai uwan suka ce an ƙi a yi. Ka bari in an raba an baka aka san ka kai sai ka yi. Shi baban ba nasa ba ne ya ƙi, duka fa nasa ne ya ƙi ya yi. To in yana so, me yasa bai yi ba? Sai mu yanzu da za a ba mu kaso. Shi fa nasa ne gaba ɗaya, da ransa da komai, ya ƙi ya ɗauki fili ɗayan ya wa kansa islamiyya da makarantar. Sai kuma yanzu mu kuma sai a ce mi masa? In yana so ya wa kansa mana. Bisa nake gaya muku, wanda yake da halin da zai waƙafi ko sadaka ko kyauta ko wasiya, to ya yi ta tun yanzu. Ba dole ba ne 'ya'yanka su yi maka bayan ka rasu. Za su iya yi ma, amma ba dole ba ne. Amma kun ga wannan, bayan rasuwar mahaifinta da shekaru, ta ga cewa wannan filin ba kuɗi ya kamata ta siya a bata ba, in ko za ta siya za ta samu kuɗin, domin fili ne a tsakiyar cikin garin Gombe wanda ko nawa za a iya sayar da shi, amma ta ce a ba mahaifinta. To Allah saka mata da alheri.